Kaga dai duk wannan roƙo ne a ciki, roƙo ne, du'a'u mas'alatin ne. To kaga waɗanda suka ce ana yin du'a'u mas'alatin a bayan sallan, sawa'un farilla ne ko ta nafila ne, za su kafa hujja da wannan hadisin. Su ce ya ta'awwadhu bihinna dubura kulli salati. Idan mun ɗauka ad-dubur shine ba'da salah. An fahimta ko? Mas'ala ce da da ta shahara a yankin mun nan, musamman dai a arewacin Najeriya. Mas'alar da ta shahara, za ka ga malamai ko ka ce a cikin ahlus sunna suna kyamar mutum bayan ya idar da sallah ya addu'a. Tana cewa ba a yin addu'a ta roƙon wani abu bayan an yi sallah. Ba za ka yi sallah ka ɗaga hannu ka roƙi Ubangiji wata buƙatar ka ba, sai dai addu'o'i da suka zo, zikirori da suka zo, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, irin su la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, irin su ayatul kursiyu, irin su falaki da nasi da sauran irin addu'o'i zikirorin da suka zo, Allahumma anta salam wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram, irin waɗannan. Ba gaskiyar magana shine halaccin yin addu'a a bayan kowace irin sallah, sawa'un sallan ta farilla ne ko ta nafila. A cikin zikirorin da aka samu na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi bayan sallah, za ka samu cewa akwai du'a'u mas'alatin a ciki. Wannan na daga ciki. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya zo tattaunawa akan wannan mas'alar yake cewa idan har mutane suka ƙudurta suka ce dole ne, wajibi ne idan an yi sallah sai an yi addu'a, to lokacin da suka yi bid'a. Me bid'ar? Me da abin da ba wajibi ba ya zama wajibi. Me da abin da ba wajibi ba ya zama wajibi, to shine bid'a. Za a ga akwai masallatan da idan har liman ya idar da sallah bai ce salatin annabi 10 ba, to la'alla ranar ba zai kwana a liman ba, ko kuma dai daga nan za a sa ɗan ban cire shi a ce ya shiga izala ne. Ga shi ko Shehu Uthman dan Fodiyo cin albida'u shaytaniya ya nassanta, ya ce dawwama akan addu'ar jama'i bayan an yi sallah, sai an yi addu'a tare bayan sallah, ya ce yana daga cikin bidiyoyin da aka kirkira a ƙasashen Hausa. A ce kullum aka yi sallah hilima ya ce to salatu annabi 10. Na je wani masallaci a Sudan, mutanenmu ne, mutanenmu 'yan Hausawa da suke tafiya za su tafi aikin hajji suna makalewa, kasan za ka samu suna da yawa a Sudan, har da unguwanninsu. Wasu ma in sun je hajjin ne sai su dawo nan kawai su ci gaba da zama, ba su dawo nan ba. Wasu sun zauna a nan sun yi mata sun yi 'ya'ya, wasu ba su je Makka ba ma, amma sun zama 'yan Sudan. To tunda suna society larabci ne, su ma dole sun zama larabawa, yaren da suke larabcin ne, ba su cika yin Hausa ba, Hausan ma ba su iya sosai ba. Da yi sallah a masallacin, bayan an yi sallama liman ya juyo, ta na ji ya ce salatun nabi 10, wato irin yadda ake ana ce salatin annabi 10, to su suke da larabci salatun nabi 10. Na ce wato dai an taho da al'adar tamuna wanda su a Sudan ɗin 'yan Sudan ɗin ba sa yi, amma da yake al'adar mu ne ta nan suka ɗauka suka tafi da ita, sai suka larabtar da ita kawai. Ce salatun nabi 10, ina rasa inda aka samu 10 nan. Addu'a wata rana aka ce in yi an yi a wani wuri, wani taro aka ce in yi addu'a, sai na ce ai salati wa annabi. Wani sai ya zo yana min inkari, ya ce me yasa ban ce 10 ba? Ka ji fa tukuna. Na fa ce ai salati wa annabin, amma matsala ta shine me yasa ban ce ai 10, ban ce 10 ba? Wai ai gashi nan Allah ya ce fa idza faragta fansab, ka duba tukun, wa ila rabbika farghab. Wai shine dalilin ka ce salatu annabi 10. Saboda ka san wasu malamai suna kafa hujja da fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab da yin addu'a bayan me? Bayan sallah. To shi bai ma san maganar da ake yi ba, shi dai tunda dai ana faɗan wannan ayar kawai ita ma anan ba ma sallan bane fa, amma ya ɗauko fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab ya buga mun. To kaga irin wannan zaka tsaya ka yi magana da shi ne?
Ai ka da kai zai irin wannan ba a ka tsaya kai za muƙabala za ku yi ma zai ka da kai. Haka da Imamu Shafi'i ya ce ban taɓa yin munazara, tattaunawa da jahili ba face sai ya ka da ni. To shi baka san ta yadda zaka bullo masa ba, in ka gaya masa ayar ma ba ganewa zai ba, in ka gaya masa hadisi ba zai gane ba. An fahimta ko? To Ibn Taymiyya yake cewa dawwama da ɗauka cewa wajibi ne kullum in an yi sallah sai an yi addu'a ce shine me? Shine biɗa. Amma ya halatta duk mutumin da ya yi sallah ya halatta ya daga hannunsa ya addu'a in yana buƙatan ya addu'arsa.